Wannan shirin da za ku kalla, Abdullahi Hayatu Mabera Bafarawan Gabas ne ya ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka masa da alkhairi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم بإحسان سلوك إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم جماعة مسلمين. Har yanzu muna cikin tarihin shugabanmu Annabi Isa alaihi salam. Allah shi ba mu albarkacin shi da albarkacin Annabi Muhammadu, sauran annaba da manzanni. Annabi Isa alaihi salam, na gaya muku cewa zai sauko bayan Allah ya ɗauke shi, amma kamin shi sabko fa akwai abubuwan da sai musulmi sun ga bayyana su kamin Isa ya jido. To waɗannan abubuwan ban iya faɗa muku su duk, amma suna kaɗan na daga cikinsu ne nake ɗan kyafatawa ina faɗa muku, don abin da sai aka rubuta su cikin littafai na karanta. Abin da Anas radiyallahu anhu ya ce: أحدثكم حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحدثكم به أحد بعدي. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أشراط الساعة أن يرفع العلم ويظهر الجهل ويفشو الزنا وتشرب الخمر ويكثر النساء ويقل الرجال حتى يكون ل50 امرأة قيم واحد. Manzon Allah ya ce, daga cikin sharuɗan alƙiyama, alamominta in ta yi kusa, za a ɗauki ilmi. Ya zama mallamai masana suna nan suna mutuwa, suna mutuwa, zauren su da wuraren karantarwar su waɗanda ba su kai matsayin su ga ilmi ba na hawa, har ya zama su ko waɗanda ba su kai wa su ba na hawan wurin su ko suna wucewa, har a waye gari jahilan a ga duniya. Jahilci na bayyana, ya zan ba ruwan mutane da mallamai, kamar ya zan ba ruwan mutane da mallamai, sai an mutu sannan a ce mallam tawakawa gawa sallah, har aka yi wajen in ta mutu kowa shi ta batunta. Zina na watsuwa, zina iri-iri ga ta nan, babu kumiya, babu tsoron Allah. Za a yawaita da shan giya ga fili, sannan kuma mata za su yi maza yawa, sai ya zan a wuri guda, ba ma wa gari ni ce muku ba, ba anguwa ba, gida guda sai an samu mace 50, duk namiji guda shi agatansu, mace 50. To duk kosar da mata sun kai yawa, sun kai maza yawa, ana jin tsoron abkuwar zina. Allah ya tsare mu. Abinda Abu Sa'idin ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: wallazi nafsi biyadihi la taqumu as-sa'atu hatta tukallima as-siba'u al-insa. Alƙiyama ba ta tsaya sai namun daji sun wa mutane magana. Sai ka ji ana cewa ƙasashen Turawa ana nan ana ƙoƙarin a koya ma biri magana. Duk ba wani abu na ba, ku je ku koya musu magana. Gani aka yi wata wayewa ta ci gaba na duk da ya magana, abin da zai hurta bai zama lahiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: atadruna aina tazhabu hadhihi shams? Shin ranar gada kaucewa kullum kun san inda take tafiya? Sahabbai suka ce: Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzo ne adda sani. Yace: inna hadhihi tajri hatta tantahi ila mustaqarriha tahta al-arsh فتخر ساجدة فلا تزال كذلك حتى يقال لها ارتفعي ارجعي من حيث جئت، فترجع فتصبح طالعة من مطلعها، ثم تجري حتى تنتهي إلى مستقرها تحت العرش فتخر ساجدة ولا تزال كذلك حتى يقال لها ارتفعي ارجعي من حيث جئت، فترجع فتصبح طالعة من مطلعها، ثم تجري لا يستنكر الناس منها شيئا حتى تنتهي إلى مستقرها ذاك تحت العرش، فيقال لها ارتفعي اصبحي طالعة من مغربك فتصبح طالعة من مغربها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتدرون متى ذاك؟ ذاك حين لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Yana bayani game da rana kullum tana zuwa ta yi sujuda ƙarƙashin zatin, ƙarƙashin al'arshin Ubangiji, ta bi izini, sannan ta kuma bullowa daga gabas. To amma duk sadda lokacin bullowa ta yamma yayi, za a hana mata bullowa, ba za a karɓa mata ba, wato a mata izini, sai sadda Ubangiji ya so ya ce ta bullo da yamma. To a wannan lokacin da mutane suka ta bullo yamma fa, daɗa kowa tuba, sannan ba a masa tuba ne. Don haka ya kamata kullum musulmi ya zama cikin shiri. Manzon Allah ya ce: "Inna awwal ayati khurujan tulu'u shams min maghribiha wa khuruju dabbati ala an-nasi duhan, wa ayyuhuma kanat qabla sahibatiha fal ukhra ala ithriha qariban." Rawahu Muslim, Abu Dawud. Manzon Allah ce farkon ayoyin za a ga bullowar rana daga gabas, daga yamma, sannan fitar dabba daga cikin ƙasa lokacin hanci take fitowa. To kowace ta hita, wata na ta kusa, wato kamar kandaye na sun ka kace, in guda ya faɗo, sauran na nan ta zurr. Saboda haka mutane su riƙe imanin su, riƙe addinin su. Ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Manzon Allah ce: "Inna Allah yab'asu rihan min al-yamani alyana min al-harir, fala tad'u ahadan fi qalbihi mithqalu habatin min imani illa qabadathu." Ga wata riwaya kuma: "La taqumu as-sa'atu illa ala ashrarin nas." Manzon Allah ya ce Allah na izo wani iska da ƙasan Yaman, ya hi alhariri tabshi, ba iskan ba ta barin kowa wanda ya shaƙa ta, wanda adda imani ko tamka ƙwanyar burburwa ne, face ya mutu. Duk mai imani zai mutu, sai a bar duniya babu kowa sai ashararu cikinta. Manzon Allah ce: "La taqumu as-sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah, Allah." Alkiyama ba ta sai bisa ƙasa ba mai cewa Allah, Allah bisa gaskiya. Da wani abu ya samu sai ɗebe sunan Allah daga bakin mutane. Oh, wani ka ciwo ko sannu sannu, kai washi washi sauri, ya she ka ciwo, kai sannu sannu, shi ke sai a ce sunan Allah. Ya ce insha Allah, sai wani ɗora gani haka, insha Allah mi wannan ku kuna dai ba ku dai son ku kawai. Manzo Allah ce: "La taqumu as-sa'atu hatta yakuna as'adu an-nasi bid-dunya luka abna luka." Alƙiyama ba tsaya sai ya zama wanda ka hin kowa jin daɗin duniya lalatacce ɗan lalatacce, wato marasa imani su ɗaya a nan suna harkokin duniya. Abu Huraira ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wasu jama'a na zamarmane, sai ce musu: "Ala ukhbirukum bi khairikum min sharrikum? Kuna so in faɗa muku abin da ya fi muku zama alheri bisa ga abin da abu ne gare ku?" Ƙala ce fa sakatu, sai suka yi shiru. To kai mai ji kakka ji an ce annabi ya tambaye sun yi shuka a kyalata sun kai a ƙarhin imani jin sun kai tsoro sun ka ba sun abin annabi zai faɗa musu ba. Fa qala zalika salasa, sai da faɗi haka salasa maratin sau uku. Sannan fa qala rajulun: "Bala ya Rasulullahi, akhbirna bi khairina min sharrina." Sannan wani ce: "Manzon Allah, faɗa mana abin da alheri gare mu wanda fi mun ya fi bisa ga sharrin da ka hanga gare mu." Manzon Allah ce: "Khairukum man yurja khairuhu wa yu'manu sharruhu, wa sharrukum man la yurja khairuhu wa la yu'manu sharruhu." Wanda alheri cikin ku shi wanda musulmi ke fata alheri ne, ana fatan jin kai gare shi. Amma sharrin ku shi wanda kowane musulmi bai zaton alheri gare shi, sharri ne aka zato. Manzon Allah ya ce: "Yati alan nasi zamanun as-sabiru fihim ala dinihi kal qabidi ala al-jamr." Shi ma wannan hadisi Tirmidhi ya rawaito shi. Manzon Allah ce zamani na ta ga mutane wanda ya riƙe addini ne bisa gaskiya, wuya shi ke cikin ta kamar wanda ya damƙe garwashi, in an tashi aka ɓaci, in bai iya munahuci ba, in ga ma'aikata na bai samun girma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah ya ce: "Innakum fi zamanin man taraka minkum ushra ma umira bihi halak, thumma yati zamanun man amila minkum bi ashri ma umira bihi naja." Wannan hadisin Tirmidhi ya rawaito shi. Manzon Allah ce Yanzu kuna cikin zamani, wato tare da ni, wanda aikin da aka ce ku yi in an kasa 10 mutum ya yi tara bai yi guda ba ya halaka. Amma zamani na ta yi sadda in mutum ya yi guda bai yi taran ba ya tsira, saboda musibbu da hitinun da a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, yakunu fi akhir hadhihi al-ummati khasfun wa maskhun wa qazfun. Ƙarshen zamani, wato cikin wagga al'ummar, za a samu girgizar ƙasa da canza talitta daga ta mutane da jeho musu duwar watsai da sama kamar bama-bamai. Aisha ta ce, qultu ya Rasulullahi an haliku fina salihun, yana yi wa a halaka mutum da akwai sauran salihai, Allah bai barin jama'a da albarkar salihan nan. Qala na'am idza zahara al-khabath, ya ce ai Allah halakawa shi kai in dai kazamta ta bayyana. In dai kazamta ta bayyana, haramun ta cika zukatan talikai, kowa son shi kai ya ci haram, shi tara haram, shi sa haram ga jiki ne, shi shiga gidan haramun, shi armi mata da haramun, shi ci da tsiyanai da haramun, shi sallar shi hida haramun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce fi hadhihi al-ummati khasfun wa maskhun wa qadhfun. فقال رجل من المسلمين: يا رسول الله، ومتى ذاك؟ قال: إذا ظهرت القينات والمعازف وشربت الخمور. Manzo Allah ce cikin wagga al'umma za a samu canza talitta da shahe wasu da rauraya da jeho musu duwar watsai da sama. Sai wani cikin musulmi ya ce, ya Rasulullah, yaushe wanga abu shi tahe? Ya ce, idza zaharatil qainatu, in fara samun mata kyawawa suna waƙa, maza na kallo suna saurare, an samu kayayyakin wasanni iri-iri, wasa ta cika al'umma, an samu giyoyi ana sha lokacin abin yake tahe. Manzon Allah ya ce, idza fa'alat ummati 15 khaslatan halla biha al-bala'u. Faqila wa ma hunna ya Rasulullah? قال: إذا كان المغنم دولا والأمانة مغنما والزكاة مغرما وأطاع الرجل زوجته وعق أمه وبر صديقه وجفا أباه وارتفعت الأصوات في المساجد وكان زعيم القوم أرذلهم وأكرم الرجل مخافة شره وشربت الخمور ولبس الحرير واتخذت القينات والمعازف ولعن آخر هذه الأمة أولها فليرتقبوا عند ذلك ريحا حمراء أو خسفا أو مسخا. Manzon Allah ce in al'umma ta suka aikata abu 15 bala'i na jiɗa musu. Aka ce da mi da mi ne ya Rasulullahi? Ya ce in masu kuɗi masu wada, ya ce in ma'aikata suka riƙe dukiyar gwamnati, dokokin hukuma, suka ga su ɗaya da su, wato shine almagnamu duwalan, wato dukiyar hukuma suka maishe ta tasu, ba unhwanin jama'a da ita, babu talakan da ka more ma kuɗin hukuma, su dai manyan su ka rabe su, kuma garuruwan suka bi su raya da su, gidaddaji suka ɗiba su yi, ma'aikatan ne suka yi, kanhunna suka yi, dukiyar ta tsaya sai mai matsayi cikin hukuma shi ka jin daɗi da kuɗin. To duk sadda kun ga haka alƙiyama ta yi kusa tsayawa. Wal amanatu magnaman, wanda an ka ba tsaron amana sai shiga kamar ganima ta an ka ba shi. Murna ɗai shi ke, sai ka ji mutum na ɗaya, ai ma'aikata kaza da an kai ne, ai na ji daɗi, ba cikin albashi na kullum ina samun 2000. Shi bai san Allah na tambaya ce ba. Shi saci kuɗin hukuma, ya ci rashuwa, shi zalunci, shi yaudara, shi ci, shi ƙoshi, shi ƙiba. Manzon Allah kuwa ce, kullu lahamin nabata min as-suti wan naru aula bihi. Duk wanda ya ci haramun yayi ƙiba, wallahi sai wuta ta ƙone ƙiban nan ta bar shi wasu kicin dauri. Annabi ya ce wa zakatu magraman, sai masu kuɗi sun ga in sun hidda zakka an ƙware su, sai su ɗora ganin wai to wai su waɗanda da za mu ba kuɗi mi sun ƙulla muna. Wa da'ar rajulu zawjatahu, sai namiji wa mata ta da'a, komi mata ta tace shi yanzu shina yi. Wa aqqa ummuhu, amma ya saba ma uwa ta, uwa ba ta da girma, ba ta da daraja, ba ta da kwarjini, ba ta da mutunci a wuri ne. Shina yi mata tsawa da faɗa da taraki da harara da hargowa. Amma in ka ji ya shuya salo, shina ladabi, shina saurare, shina murmushi, shina cewa ya yarda, shina bin umarni da mata ta ta.
Ko yaushe ita shiga gudun shi saba ma, ita shiga gudun shi bari da ragga, ita shiga gudun shi bari cikin gidan da bai da kyawu. Wa barra sadiqahu wa jafa abahu, yana zama na ƙwarai wurin aboki ne, yana wa uba ne jifa'i, wato yana nisanta uban, bai unhwanin uban, iyaka ta da uban harara, tsawatai, rashin moriya, bakan magana, cin mutunci, abubuwa iri-iri, bai damu da uban ba, in ya gan shi kamar kan kaki. To, a lokacin ne za ku ga mutane saututtuka na ɗagawa cikin masallatai saboda hira da abubuwa iri-iri na jin daɗi na wasanni. Ya ce wa kana za'imul qaumi arzaluhum, za a samu wanda a gaba ga jama'a, ga ƙasa ne, ga gari ne, ga unguwa ne, ga ma'aikata, ga masana'anta. Za ka ishe wanda a shugabansu arzaluhum, shi su zama ƙasƙastacce, lalatacce, tambaɗaɗɗe. In giya ta buge shi ke sai ya yi daskare tsaf, su ba su shan kamar tashi don shi mai cada shi ka sha. In zina ta shi babba shi kai mata masu kyawu aka ɗauko mai da nesa, shi kashe kuɗi, shi gina gidajen da ba su iya yi, a shiga yin liwaɗi, a yi caca, a yi haramun iri-iri, a saba ma Allah, a sai ƙasashen waje a shakato, a yau zina da matan masu kan turawa dami dami. Za ka ishe shi aka cewa shi an na ƙwarai, shi a gaban, kuma shi aka bi a damƙa ma al'amarin jama'a musulmi da amanar dukokinsu da ƴallinsu da mutuncinsu. Shina buge da kare, shina waiwayowa, wanda ya gana ma shi ce shi daidai, wanda bai gana ma shi ce ba daidai na ba. Wa ukrimar rajul makhafatu sharrihi, za a ɗora girmamar da namiji ba don komai ba sai don tsoron sheri ne, kashi ban kama mutane ba ne. Wa shuribatil khumur, za a rinka shan giyoyi, wagga giya an san giya ta, wagga kuma ba san giya ta ba, sai an sha ta aikin giya. Na uka ga sunan wani bisa alharir, ana sa alhariri shine tufafin alfahari. Wato khizatil qainat, yan mata masu waƙa, gidan kowa sai an same su. In baka zo wurin taron waƙa ba, ka buɗe gidan talabijin ɗin gidanka, ga mata na waƙa suna kiɗin duwawu, suna rashin kumiya iri-iri, ga maza marasa kumiya na buɗe baki, ga ayyukan kayayyakin wasa iri-iri. Wala ana akhiru hadhihi al-ummati awwalaha. Manzo Allah ce wallahi alkiyama ba su yawa sai waɗanda suka zo ƙarshe cikin al'umma ga sun la'ani al'umma farko. Kamar mutum shi buɗe baki shi la'ani sahabban manzon Allah, ko shi ɓace su, ko shi suka gare su. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. To in fa an kai haka, faliyartaqibu inda zalika rihan hamra'a. Nan in an kai haka, kowa shi dakon jan iska shiga ya taso, yan taso ko an yi iskan ya taso an bani ko canza talittar mutane ko halakar da su. Manzon Allah ce idza mashat ummatil mutayta wa khadamaha abna'ul muluki abna'u Faris war Rum sullita shiraruha ala khiyariha. Idan maza cikin al'umma ta sun ka ɗora taƙama, maimakon su yi tawalu'i suna taƙama wa da mata ka taƙama suna rangaji, ya zama ɗiyan sarakunan Faris da Rum su ne musu hidima, wato kayakin jin daɗi na ƙasar Turawa an kawo su ƙasar mu, shi ya ƙarfi. Kayakin jin daɗi na jin daɗin Turawa da wayo sun shigo ƙasar mu, to alama alƙiyama ta yi kusa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ga duk dai annabi na faɗa ma mutane don su hattara. Waɗanga abubuwa suna bayyana ne kamin alƙiyama ta tsaya, don haka duniya za ta cika da ƙazamce-ƙazamce kamin Isa da Mahadi su taho, sai su gyara ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inna fi ummatil Mahdi yakhruju ya'ishu khamsan aw sab'an aw tis'a. قال قلنا وما ذاك؟ قال سنين. قال فيجيء إليه الرجل فيقول يا مهدي أعطني أعطني. قال فيأتي له في ثوبه ما استطاع أن يحمله. Cikin al'umma ta Mahadi shiki zai fito. Mai riwaya ya ce ko shi shekara 5, annabi ya ce ko 7 ko 9. Aka ce menene? Ce shekaru. Dukiya ta samu, wani dukiya ɗaya ta sha mai kai ta Mahadi ba ni kuɗi, ba ni ce ga sunan shi hida tuwa ne a zuwa mai sai ya isa. Saboda mi?
Dukiya ta sha mai kai. Manzo Allah ce: la tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqqi zahirin la yadurruhum man yakhdhuluhum hatta yati amrullah. Rawahu at-Tirmidhi wa Abu Dawud. Wa zada: fa yanzilu Isa ibn Maryama sallallahu alaihi wa sallam فيقول أميرهم: تعال سل لنا، فيقول: لا، إن بعضكم على بعض أمراء، تكرمة الله هذه الأمة. Manzo Allah ce ba a gushewa, wagga al'umma ba su gushewa, akwai wanda adda gaskiya cikin suna bisa gaskiya. Ko yaushe akwai na ƙwarai cikin al'ummar Muhammadu, wanda ya zumbule musu bai wahal da su da komi har al'amarin Allah shi taho. Wato shine kusanto alƙiyama ta yi kusa. To daga cikin waɗannan da a riƙe da gaskiya nan Mahadi na cikin su. Ya ƙara da cewa Annabi Isa ɗan Maryamu sallallahu alaihi wasallama yana jiɗowa. Sadda yake jiɗowa, sarkin musulmin wannan lokacin shine Mahadi, yana ce mai: ta'ala salli lana, taho kai mana sallah. Fa yaqulu Isa, ya ce: la, aban ba da sallah ga ka. Inna ba'dakum ala ba'din umara, ay ku asarakunan junanku, ku alliman junanku, takrimatallahi hadhihi al-umma. Wagga darajan tasuwar Allah ce ga wagga al'umma, nabi shi bi wanda ba nabi ba sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: innakum mansuruna musibuna maftuhun lakum, faman adraka dhalika minkum falyattaqillah وليأمر بالمعروف ولينهى عن المنكر، ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Annabi ya ce ku waɗanda ke samun taimakon Allah ne, kuna samun muwafaka in an zo muku bakan ciki ana ba ku lada, Allah na taimakon ku. Don haka kowannenku ya samu haka to ya ji tsoron Allah, shi horo da alher, shi hana ɓanna. Wanda ya gangantar da yin ƙarya gare ni shi zaɓi masaukin da suka so cikin wuta. Allah ka tsare mu. Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce manzon Allah ce: idza kana umara'ukum khiyarakum wa aghniya'ukum sumaha'akum wa umurukum shura bainakum fa zahrul ardi khairul lakum min batniha, wa idza kana umara'ukum shirarukum wa aghniya'ukum bukhala'akum wa umurukum ila nisa'ikum fa batnul ardi khairul lakum min zahriha. Wannan hadisai biyu duk Tirmidhi ya riwaito su. Manzon Allah ya ce in sarakunanku suka zama mahihitanku, ba ana nufin sun yi ku manyan tuhahi ba ko kyawun jiki ko tsawo ko kabri ko tuli ko ƙoshi, a'a, sun fi ku zama na Allah, sun yi ku ƙoƙarin ibada da yin da'a ga Allah da adalci. To in sarakunan kuna haka, wadatattu masu dukiya masu wadata masu ni'ima kuma sun zama masu kyauta da jin kai da jin tausan talikai, kuma ya zama al'amuran ku da kuke gudanarwa ku musulmi kuna gudanar da su kan shawarwari tsakaninku, shawarwarin ga kuma masu ilimi masu daraja masu mutunci ka taruwa su shawara a zartar da abin da aka zartarwa. To muddin kuna haka, to zaman ku bisa ƙasa ya yi zaman ku cikinta, wato ran ku ya yi mutuwa ku. Don me? Don kullum kuna aikata alheri. Amma duk sanda kuka waye gari ya zama sarakunan ku da shugabannin ku su sun kafi kowa zama sharri cikin ku, su a shirarun ku, masu wadatar ku sun yi kowa bahilci, al'amuran kun damƙa su ga mata, mata mace ka ta yadda al'amarin gida. Idan musulmi suka damƙa al'amuran su ga mata, yanzan ko menene da mata suka shawara kuma sun miƙa al'amarin su ga mata, to fa batnul ardi khairul lakum min zahriha. Zaman ku cikin ƙasa ya yi zaman ku bisa gare ta, don kullum baya ku kai. Don Annabi ya ce: la yuflihu qaumun wallau amrahum imra'atan, kuma lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'atan. Duk jama'ar da suka jibintar da mace ga al'amarin su ba za su umfana ba. Tunda Annabi ya ce naqisatu aqlin wa dinin ne, Masu nakasashen hankali, nakasashen addini. Zaman su masu nakasashen hankali wurin shaida, mace biyu ka ba da shaida kan madadin namiji guda. Wurin zaman su masu nakasashen addini, akwai lokacin da ba ta sallah sai take haila. To wadda hakan ga yanka ce da dabara ta ke ta yadda al'umma ya batu ya lalace. To don hakan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake bayyana muna waɗannan al'amurra waɗanda ke gudana kamin zakkuwar Isa, don mu san abin da ake ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: takhruju min Khurasan rayatun sudun la yarudduha shay'un hatta tunsaba bi Iliya. Wasu tutoci babbaƙu za su fito sai an kai su an kahe Iliya. Wato duk dai saboda an lurar da mutane fitinnu. Manzo Allah ce: la yanfiranna an-nasu min ad-dajjal fil jibali. Qalat Ummu Shuraikin: ya Rasulullah, fa aina al-arabu yawma idhin? Qala: hum qalil. Ummu Shuraikin tace manzo Allah ce sai mutane sun ɗora gudu suna hawan duwar watsai don su ɓoye madujjal saboda bala'i ne, in ji manzon Allah. To sai Ummu Shuraikin tace: eh manzon Allah, to a lokacin ina Larabawa? Sai ce ai sannan ‘yan kaɗan ne, wato masu imani ‘yan kaɗan ne a lokacin, an rinjaye su saboda ƙarfin bala'in Dujjal. An Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala: qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi an-nas fa asna ala Allah bima huwa ahluhu, thumma dhakara ad-dajjal فقال: إني لأنذركموه، إني لأنذركموه، وما من نبي إلا وقد أنذر قومه، ولكني سأقول لكم فيه قولا لم يقله نبي لقومه، إنه أعور وإن الله ليس بأعور. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe shi na mai huɗu ba ya yabi Allah da yabon da cincimta da shi annabi shi Allah, sannan an ɓaci Dujjal, sai ce to ina tsoratar da ku, ku ji tsoron Dujjal. Babu wani annabi face ya faɗa ma jama'a ta su yi hattara da Dujjal. Har ma zan faɗa muku abin da ba annabin da ya gaya ma jama'a ta shi, cewa shi Dujjal mai ijiya gudana, shi na ce mutane shi Allah, to ubangijin kowa mai ijiya gudana ba. To anan nan tsaya ga wanga bayanin na yanzu, sai kuma lokaci mai zakkuwa in ɗora muku daga nan. Bayanin da muka bisa muwafaka, Allah shi ba mu lada, kuskuren mu Allah shi gafarta, Allah shi ba mu lahiya da zaman lahiya, Allah shi ɗaukaki darajojin mu, shi lilwantar da arzukan mu, shi mana makhraji na alkhairi, Allah shi tunkuɗe mana sharri da bala'i da waba'i da khadurra da musibbu da fitinu da alloba da bakan ciki da tsotsai da miyagun kaddarori. Allah shi ɗaukaki darajojin mu, wannan ƙasar tamu shi zaunar da ta lafiya da sauran ƙasashen musulmi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shirin Tarihin Magabata kenan kuka kasance da shi, wanda Abdullahi Hayatu Mabera Bafarawan Gabas ya ɗauki nauyin kawo muku. Allah ya saka masa da alkhairi.